Kuma alhamdulillah ina farin ciki a yanda nake, ina nan cikin ƙoshin lafiya. Dan a yanzu yanda na zo inda kake ɗin nan, ji nake kamar wani ɗan doki ne ya sauka. Idan masana'antar shirya fina-finai ta ga dama cewa za ta ci gaba da mu'amala da ni, mu ci gaba da mu'amala ta girmamawa, ta karamta, ta mutuntawa, ba ta izgilanci ko ta wulakanci ba, zan ci gaba zama da su. Amma idan na ga mutunci na da martaba ta za su taɓu, da kima ta za su taɓu, to ai babu wata masana'anta da ta zo a idan sirat al-mustaqima ko ta zo da shaida ta ba su mi'ara alif lallan haƙuri, zan iya ajewa in kama gabana in nemo a cikin wani abin a cikin falalar Allah.
Malam Abdallah Amdaz, yanzu daga faruwar wannan abu zuwa yau akwai wani sauyi da ka gani?
Wallahi sauyin da na ji a lafiyar jikina ma na samu sauyi. Lafiya ta ɗan adam ma na samu sauyi. Domin ina jin cewa kamar ni Allah ya sa na zama wani sabon mutum. Iya addu'o'in da na samu a duniya na mutanen kirki, wallahi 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 Bashir Sharfaɗi sun ishe ni a rayuwata. Kuma alhamdulillah ina farin ciki a yanda nake, ina nan cikin ƙoshin lafiya. Dan a yanzu yanda na zo inda kake ɗin nan, ji nake kamar wani ɗan doki ne ya sauka saboda ƙarfi.
Yanzu kana da ra'ayin ci gaba da dama a masana'antar fina-finai?
Idan masana'antar shirya fina-finai ta ga dama cewa za ta ci gaba da mu'amala da ni, mu ci gaba da mu'amala ta girmamawa, ta karamta, ta mutuntawa, ba ta izgilanci ko ta wulakanci ba, zan ci gaba zama da su. Amma idan na ga mutunci na da martaba ta za su taɓu, da kima ta za su taɓu, to ai babu wata masana'anta da ta zo a idan sirat al-mustaqima ko ta zo da shaida ta ba su mi'ara alif lallan haƙuri, zan iya ajewa in kama gabana in nemo a cikin wani abin a cikin falalar Allah.
Yanzu wasu na ta yaɗa cewa wai akwai abin da kake buƙata da inda zaka samu zaka ajiye Kannywood ɗin.
Ai duk mutumin da ya riga ya san ni, ni ya san cewa ni tsayayyen mutum ne, jajirtacce ne ni. Ina da shi ba ni da shi, wannan sirri ne ni da Allah. Wani zai taimake ni, ba zai taimake ni ba, wannan sirri ne tsakanina da mutane na. Don haka ni ban fito na yi wannan abin dan neman wani abu a gurin wani ba. Ni kullum fadila ta a gurin Allah nake nema. Su ƴan masana'antar fim ɗin sun sani. Dan babu wani mutum da nake shiga matsala in kira shi in gaya masa matsaloli na. Ba wani mutum da nake shiga kuncin rayuwa ko rashin lafiya ko wani abu in daga waya in kira shi in ce masa ina cikin wata damuwa. Idan mutum ya fahimci ina da halin buƙata a rayuwa ya mini fallahi alhamdu, in baka mun ba dama ni a hannun Allah nake nema, ban dogara da kai ba.
Masoyanka da watakila suke jin ba daɗi irin kalaman da suke yi, me za ka faɗa musu?
Wallahi sai ya haƙuri. Abdallah Amdaz ba kowa ba ne ba, an yi wa wanda ya fi shi daraja. Ku yi haƙuri, haka Allah ya kaddara. Duk lokacin da ka fito ka faɗa wani gaskiya, dama za ka yi faɗa da mutanen banza da mutanen da suke fajirai. Ku ɗauka a ranku cewa da Abdallah Amdaz ni ma ina daga cikin mutanen da suke mutanen banza, amma yanzu Allah ya ganar da ni, ina so ku taimaka mini a matsayin ku na masoya na in gyara. Wani irin taimako za ku mun shine ku yi min addu'a, ku roki Allah ya tabbatar da ni akan gaskiya, in ci gaba da zama akan gaskiya, ta yanda wannan gaskiya za ta yi min amfani, ta yi muku amfani, ta yi wa ƴan uwanmu da suke tasowa da ƴaƴayenmu amfani. Allah subhanahu wataala yana ce mana ku anfusikum wa ahlikum nara. Ku ɗauka ku masoya na ahalina ne, irin ƙaunar da nake muku, irin ƙaunar da kuke mun ci.
Wai suna cewa tunda har 'yan Kannywood sun hasala, me yasa ba za ka ba su haƙuri ba?
Alhaji Bashir, in ba da haƙuri da nai me? Mene da zan ba da haƙuri?
Wai kai kalaman da ba su ji daɗi ba.
Kalaman da ba su ji daɗi ba?
Eh.
Duk wanda ya ji haushi ya ji zafi a ransa, ya ji wannan kalaman ba da shi nake ba, ba da shi nake ba. In ka san ba aikin ka ba ne ba a kalamai na, to me naka na jin zafi na jin baka dace ba. Amma in ka san aikin ka ne, to ka ji tsoron Allah ka canza. Dama haka gaskiya take ai.